Salamu alaikum jama'a, kamar yadda jama'a suke gani, a yau dai muna 1 ga watan August. Kamar yadda rana ba ta ƙarya, sai dai me? Sai dai wanda ya ƙarya, saboda ba za mu yi zagi ba, domin bai kamata a yi zagi ba, domin yau ranar zaman lafiya ce, ranar zanga-zanga. Kamar yadda mutane suke gani, yanzu mun fito ne zamu, ni na fito ne zan tafi zanga-zanga, amma na tsaya zan ɗan yi tunatarwa domin na kusan daga nan can nai. To, na farko dai, da Allah muna shawartar matasanmu, da Allah zanga-zangan nan kamar yadda aka fara ta, watakila aka fara ta ma'ana peacefully, aka fara ta ma'ana cikin kwanciyar hankali. Dan Allah matasa, dan Allah a bada haɗin kai, dan girman Allah banda ƙona tayoyi, dan Allah banda ƙona taya, banda ɗiban kayan jama'a, banda neman rikici da jami'an tsaro. Jami'an tsaro, police, 'yan sanda abokanmu ne, abokan aikinmu ne. Mu haɗa kai mu da su, mu samar da zaman lafiya domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Ita zanga-zanga lallai yana da kyau matasanmu ku gane zanga-zanga wani abu ne na wayewa a demokuraɗiyya, kuma ba abu bane na rikici. Duk wanda ka yana rikici gurin zanga-zanga, to gaskiya shi bai gane ba, kuma jahilci na damunsa da shirme. Zanga-zanga ɗaya ce daga cikin manyan hanyoyi wanda talaka yake mora idan ya iya ta, ma'ana wajen ya isar da saƙo ga shugabanninsa akan abin da suka yi buris ko suka nuna ko in kula akan kiran da yake musu tun kafin ya fita irin wannan. Saboda haka fitar zanga-zangan, duk da mutane sun yi fushi, kar wannan ya bayu da kuma ka fito ne don neman rigima. Dan Allah kada a ɗebi kayan mutane, dan Allah kar a yi sata, kar a fasa shaguna, kada a ƙona tayoyi, kar a yi asarar kayan gwamnati. Masu sa wa titunan wuta, ku sani in kun ɗau taya kun sa akan titi, titin ne kuka kashe, kuma da kuɗinmu aka gina wannan titin. Za kuma ƙara dawowa a kwashi kuɗinmu kuma a zo a yi wannan gyaran. Dan Allah mu zauna lafiya, mu yi zanga-zanga cikin lumana. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa duk wanda ya fito daga gidansa lafiya kuma ya koma lafiya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimaki ƙasar mu, kuma ya sa shugabanninmu kuma su ji kukanmu a wannan zanga-zanga din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.